Saboda haka za mu bi su a duk shagunan nan da suke, mu fito da su, mu ɗauki wani lokaci mu buɗe musu centers da kowa zai dinga zuwa yana karatu. Kuma har ta a kudun nan, irin yadda ake cin zarafinsu, wani yaro dan an kawo shi zai koyi sana'a ko zai yi yaron shago, kaga ba a bashi abinci, ana masa duka babu dare babu rana, ana cin mutuncinsa. Wannan al'amura ne da suka keta haƙƙin wannan yaron da ba haka ya kamata ya ba. Za mu zauna da mutanen nan mu fahimtar da su al'amuran da suka shafi almajiri. Yau almajiran nan an ce adadinsu ya kai miliyan 30 a arewacin Najeriya. Harkar almajiran nan take. Wayannan almajiran da yawa iyayensu ba sa kula da su. Kuma shi malam za a kawo masa yara 1,000, bai san ina suka kwana ba, bai san ya suka yi suka ci abinci ba. Ba yadda za a yi ko a tsarin addinin Musulunci. Shin wannan tsarin ya kamata ya ci gaba? Kaga yaron da yake buƙatan a yi masa wanka, yanzu an kawo shi tun daga Maiduguri alal misali, sai a kawo shi Kano. Kawai abin da za a siya masa wata 'yar roba ce, a ce ya riƙe kansa. Wannan al'amari yana buƙatar a sake duba. Sunana Dr. Muhammad Sani Idris, ni ne sakatare na gudanarwa na hukumar nan da take lura da al'amuran da suka shafi almajirai da kuma yaran da ba sa makaranta, National Commission for Almajiri and Out of School Children.
To, za mu so mu ji ziyarar da ka kawo ta aiki watakila nan jihar Kano.
Eh to, wannan wato wata ziyara ce ta gaggawa, amma ka san shi Freedom Radio duk inda al'amarin labarai yake sai ya ƙwaƙulo shi. In ba ka ma ban yi tsammanin cewa za ku samu labarin zuwa na ba. Akwai al'amuran da suka shafi almajirai a Najeriya. Wato almajiran nan mutane suna ganin su a matsayin mutane ne marasa galihu, yara ne kamar wanda ba su da mai su, saboda iyayensu ba su yi abin da ya kamata su yi wa 'ya'yansu ba. Wannan ya ba wa mutane dama suna yin abubuwa na rashin mutunci da rashin kyautatawa wa almajirai. To kuma duk wayanda suke yin wayannan abubuwan shekaru da dama suna yi kuma suna sha, kamar yadda ake faɗa, yayi ya sha kamar yayi a banza. Yanzu Allah ya taimaka da zuwan wannan gwamnati, ta ce almajiri da yaran da ba sa zuwa makaranta yara ne su ma 'yan ƙasa, suna da haƙƙi a dukiyar ƙasa, suna da wajibci a wuyan gwamnati a ba su karatu, a kuma inganta irin karatun da suke, kuma suna da wajibci a yi shawarwari da malamansu domin a saisaita al'amuran da suka shafi almajircin nan, ya zama ya yi daidai da zamani, a tare da kuma kiyaye masa manufarsa na ba da haddan Alkur'ani. To wani bidiyo da yake yawo a social media ya dame mu cewa akwai wani mutumin da bai kyautata wa wani almajiri ba, ya kama lalata wannan almajirin, kuma yaron yana Kaduna yana asibiti. Ba daidai ba ne a yadda gwamnatin nan ta yi tsayin daka akan al'amuran da ya shafi almajiri, har ta yi hukuma ta musamman da ta shafi almajiri. Mu ji wannan labarin a matsayin shi na ɗanmu, a matsayin shi na wanda aka ba mu amanarsa, mu zauna haka ba tare da mun duba shi ba. Da muka biyo shi aka ce al'amarin nashi ya yi tsanani har an da kawo shi nan Dala Orthopedic. To muka je muka sadu da shugabannin wannan asibiti, suka mana goma ta arziki, suka karɓe mu hannu biyu, suka kai mu wajen yaro, kuma suka mana bayanin duk abin da ake ciki na wannan al'amari. Kuma muka ga yaro, muka gaisa da shi, muka ba shi dukka gudunmawa da ya kamata mu ba shi. To haka muka yi. Yanzu insha Allahu gobe za mu sake komawa Kaduna domin kuma mu samu jami'an tsaro mu bibiyi ina ne wanda ya yi wannan laifin yake, kuma hukumar mu tana da sha'awar ta gan shi, mu tabbatar yana hannu. Kuma insha Allahu ta'ala za mu sa ido akan wannan al'amarin domin wannan mutumin ya samu sakamakon da ya dace masa, so that wannan zai ba da dama mutane su fahimci cewa almajirin jiya ɗin ba almajirin yau ba ne. Almajirin yau ba za a taka shi a tafi haka kawai a banza ba.
Mai girma Isa, wataƙila mutane za su so su ji, tunda sabuwar hukuma ce. A wanne ne huruminku na aiki? Ana ganin kamar dokar ku ta yi kama da Child Right Act, dokar kare ƙananan yara. Haka ne ko ba haka ne?
Wato akwai agencies da yawa na federal government wanda suke da kamanceceniya a wajen dokoki, wanda in ka lura ko sati da ya fice na zauna mun yi wani zama na haɗaka Tsakaninmu da National Board of Arabic and Islamic Studies da kuma Nigeria Arabic Language Village, saboda mu ga yadda za mu yi mu shigo da manhaja ta fahimtar Alƙur'ani a karatun allon nan, ko da a cikin wani karatu da za mu ba su na shekara ɗaya, domin kuma a sake shigar musu da sana'a da koyon Turanci, so that gobe in yaro ya haddace Alƙur'ani ya san ma'anar Alƙur'ani. Rashin sanin ma'anar Alƙur'ani shi ke sa wani ya zo ya masa fassara irin yadda ransa yake so, har wataƙila mummunan fassarar ta kai shi ga ya ɗauki makami ya yi faɗa, ya kakkashe mutane, ya tada hankalin ƙasa. Idan mutum ya zama yana da makamin fahimtar Larabci, to nan gaba insha Allah ta'ala ba wanda zai sa shi ya ɗauki makamin faɗa, tunda yana da makamin fahimta. Babban al'amarinmu dai shine fa abin da wannan hukumar ta damu da shi shine yara aka ce sama da miliyan 10 a arewacin Najeriya da kudancin Najeriya ba sa zuwa makaranta. Wa'annan yaran fa za su iya taka rawa wajen inganta tattalin arzikin Najeriya. Wa'annan yaran fa suna da gudunmawar da za su bayar wajen inganta zamantakewar Najeriya. Wa'annan yaran fa idan gwamnati bata kula su ba, akwai waɗansu mutane masu mummunan manufa, masu mummunan aƙida, wanda suke da mummunan shiri a ƙasar nan, su ne suke kula su. Yau duk abubuwan da muke gani a arewacin Najeriya na wato kamar Boko Haram da kuma na ta'addancin nan da ake kama mutane a kai su jeji, a tsorata su da bindiga, a ce sai iyalansu sun biya kuɗi, da abubuwa da muke gani na militancy a Niger Delta, duka fa wannan ummul haba'isinsa shine rashin karatu. Kuma yanzu wannan ɗin kamar ɗan bane Allah ya nuna mana cewa fa mu mai da hankali, in muka bar wa'annan yaran suka fi haka yawa, nan gaba dukkan mu ba wanda zai iya zuwa ya yi bacci. Mutanen da suke kai 'ya'yansu London su yi karatu don su dawo su mulki Najeriya, da mutanen da suke kashe kuɗaɗe babu iyaka don su ba wa 'ya'yansu dama su mulki Najeriya, za su iya mulkan Najeriya ne idan Najeriya ta zama Najeriya ta masu karatu. Amma Najeriya idan ta zama Najeriya wato ta marasa karatu, to za ka ga ba wanda za su iya mallaka, saboda ƙasar ma ba za ta mallakantu ba. To wannan shi yasa shi shugaban ƙasa yake ganin cewa duk ƙoƙari da aka yi a baya akwai dalilai da yasa ba su yi nasara ba. Yanzu alƙaluma sun nuna cewa yaran nan suna ƙaruwa. Wannan ƙaruwa har ya mai da Najeriya fa ita ce ta biyu a duniya a adadin waɗanda ba sa zuwa makaranta. Arzikin da Allah ya bamu da irin mutanen da Allah ya bamu na masu arziki, bai kamata a ce haka ya faru ba. Saboda haka wayannan yaran ko a kudu suke ko a arewa suke, wajibi ne akan mu mu dawo da su makaranta. Mutanen kudu a ƙasashe kamar na Inyamurai da ƙasashen Yarbawa, za ka gan su sana'a ce take hana su. Za ka ga wani makanike, wani kuma yana shago, yana lurawa da wani shago. To babu laifi ka yi sana'a, a iya maka sana'a, amma sana'a in ta haɗu da karatu za ta fi inganci kuma za ta fi ba da ma'ana. Saboda haka za mu bi su a duk shagunan nan da suke, mu fito da su, mu ɗauki wani lokaci mu buɗe musu centers da kowa zai dinga zuwa yana karatu. Kuma har ta a kudun nan, irin yadda ake cin zarafinsu, wani yaro dan an kawo shi zai koyi sana'a ko zai yi yaron shago, kaga ba a bashi abinci, ana masa duka babu dare babu rana, ana cin mutuncinsa. Wannan al'amura ne da suka keta haƙƙin wannan yaron da ba haka ya kamata ya ba. Za mu zauna da mutanen mu fahimtar da su al'amuran da suka shafi almajiri. Yau almajiran nan an ce adadin su ya kai miliyan 30 a arewacin Najeriya. Harkar almajiran nan take. Wayannan almajiran da yawa iyayensu ba sa kula da su. Kuma shi malam za a kawo masa yara 1000, bai san ina suka kwana ba, bai san ya suka yi suka ci abinci ba. Ba yadda za a yi ko a tsarin addinin Musulunci, in aka baka shugabanci, dole ne wanda kake shugabanta ka san a ina ya kwana, me ya ci, da waye yake mu'amala. Kamar yadda Allah Subhanahu wataala ya bamu labari a Suratul Namli, inda Annabi Suleiman yake tara dukkan abin da yake ƙarƙashinsa, abin da yake mallaka. Allah ya ce wa tafaqqada tsaira, yana bincike sai bai ga a cikin tsuntsaye sai bai ga hudhuda ba. Fa qala ma liya la ara al-hudhuda am kana min al-ghaibin law adhibannahu azaban shadidan aw la azbahannahu aw la ya'tiyanni bi sultanin mubin. Annabi Suleiman ya damu akan rayuwar wa'inda yake mallaka har tsuntsu. Idan an damu da tsuntsu, ya kamata a san a ina ya kwana, ya kamata a san ina ya tafi, ya kamata a san me yasa baya nan. To wayannan almajiran yanzu ba da yawa daga cikinsu ba a san ina suka kwana, ba a sanin ina suka je, ba a sanin ina suka ci abinci.
Ya kamata wayannan malaman mu gaya musu, mu ƙara fahimtar da su, mun bayan mun yi musu cikakkiyar godiya na gudunmawar da suka ba wa wannan ƙasar. Wannan zaman lafiya da muke da shi duk albarkacin ƙulhuwallahu ƙafa uku uku da suke sa ake karanta a masallaci ne aka samu wannan. Amma mu ce ala gafata malam, shekara 60 da tafi shekara ɗaukan kwanan ka ka shiga gida ka yi bara, mutanen suna tausaya maka. Yanzu Najeriya ta lalace, al'umman ta zama wani iri. Wani gidan fa yaron in ya shiga, irin abin da ya faru da yaron nan ne yake faruwa da shi. Yanzu an ce wayansu yara an sa su a gaba an yi musu wani dukan tsiya tun daga Kaduna. Yaran har sun gwammace gwanda su yi taku su tafi har Sokoto inda iyayensu suke da kafa. A nan wajen Funtuwa aka tsare su. Al'amarin dukan yaran nan da irin wannan duka da wannan samari ba faɗa za a yi ba, amma in za mu zauna mu tattauna, mu buɗe alƙur'anin nan da ake son yaron nan ya karantar. Alƙur'anin ya yarda da irin wannan tsarin, kuma wannan tsarin nan na yaro ya je ya yi bara, yaro ba shi da riga, yaro ba shi da takalmi, yaro tun yana shekara 3 a zo a jefar wa malam, iyaye su tafi. Shin wannan tsarin ya kamata ya ci gaba? Kaga yaron da yake buƙatan a yi masa wanka, yanzu an kawo shi tun daga Maiduguri alal misali, sai a kawo shi Kano. Kawai abin da za a siya masa wata 'yar roba ce, a ce ya riƙe kansa. Wannan al'amari yana buƙatar a sake duba.
Na sani.
Wayannan malaman suna buƙatar mu sake zama da su, mu wayar musu da kan, mu tattauna, mu fahimci juna, mu kuma duba alal misali ita karantar da alƙur'ani nan yadda aka yi ta tun daga zamanin da aka fara saukar da alƙur'ani. Kuma yanzu ala gafata manaja, ina so in gaya maka cewa an ma zo da tsare-tsare da yawa. Kamar yanzu ni makarantar da nake darakta a cikinta, muna da tsarin da a cikin shekara 2 za a haddace alƙur'ani.
Na ji.
To duk wa'annan sababbin hanyoyi ya kamata za mu zauna da su mu fahimtar da juna bayan mun yi musu cikakkiyar godiya da jinjina a abin da suka yi wa ƙasa. Har yanzu da ake magana almajirtin nan, ina so in gaya maka da ba dan wa'annan almajiran malaman allon nan ba, da wa'annan yaran miliyan 30 ɗin suna hannun ba kowa. To har gwanda suna hannun malaman da ba kowa. Amma muka ce wataƙila in muka zauna da malaman za mu iya mai da yaran nan su fi haka kyau, su fi haka ban sha'awa, tunda abin da suke ƙoƙarin fahimtar alƙur'ani ne. A kuma fahimtar mu duk duniya ba abin da ya kai alƙur'ani. To wanda yake neman alƙur'ani kuma ba wanda ya kai shi daraja. Saboda haka idan mutum yana neman abu mai daraja, ya kamata a darajantar da shi irin darajar abin da yake nema. Da wannan ne insha Allah muke cewa a matsayin mu na gwamnati dole mu ma za mu taimaka. In dai ana taimakawa kowane irin harkar karatu, dole a taimaka. Wajen harkar ciyar da yaran nan, gwamnati dole za ta taimaka, tunda gwamnati a cikin hikimarta da tausayinta tana ma ciyar da 'yan fursuna. 'Yan fursunan nan kashi 90% wayanda suka yi laifi ne, suka karya dokar ƙasa, aka ajiye su a wani waje ana ba su abinci. To idan ɗan fursuna ya cancanci a ba shi abinci, wannan ma ya kamata ya zama yana da rubuwa dukiyar ƙasar na bashi. Shine yanzu abin da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta ce ya kamata ta yi, kuma take jin ya wajabta. Sannan shi baban da ya haifi yaron nan, duk ayoyin Qur'ani da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba su taɓa bashi daman ya haifa ya jefar, ya ba wa malami ya gudu, wani ma bai zai sake zuwa wajen malamin. A'a, Allah gafarta malam, tun da ka haifa akwai wajibci a wuyanka a bisa koyarwar wannan Qur'anin da ka zo a koya wa ɗanka. Saboda haka menene su ma jama'a, iyaye za su ringa ba da gudunmawa, sannan menene al'ummar gari za su bayar. Muna da mutanen kirki wanda suke so su taimaka almajiran nan. Allah ya ji kan Malam Isiyaka Rabiu da irin abubuwa da ya yi wa Alƙur'ani hidima, har yau kuma ya bar baya mai kyau.
To
Wa'annan mutane in an tattauna da su, su ma za su iya ba da gudunmawa. Su Dangote ga sunan duka a Kano, manya-manyan Najeriya. Haka in ka duba, in ka koma kudancin Najeriya, za ka ga muna da manya-manyan Ibo masu arziki, muna da manya-manyan Yarbawa masu arziki. Duka wa'annan a shirye suke taimaka ƙasar su ta kyau. Amma wane ne zai kunna makullin? Shine shugaban ƙasa ya yi kwamishin na a kukkunna wa'annan makullayen, a tattauna da wa'annan mutanen, a kawo su da gwamnati da su da iyaye da malaman nan, a haɗa ƙarfi da ƙarfe don a magance abin da in ba a yi maganin sa yanzu ba, shi kuma zai yi maganin mu gobe.
Yes, akwai shirye-shirye na sani da aka yi. Za wataƙila akwai shiri na nan take ko kuma in ce short term da middle da kuma long term plan. Ka gaya mana wasu daga cikin yanzu na kurkusa mutane za su so su ji, tunda almajiran nan da yawa, makarantun nan da yawa, kuma ka yi bayanin yanayin yadda suke. Wanne ne magani na kurkusa da jama'a za su fara yi, ko kuma ya kuke so mutane su shigo ciki?
Yawa, yanzu abin da muke so mu fara yi na kurkusa, wanda nan da wata 2 in Allah ya yarda, a shine na farko mu ɗauki alƙaliman waɗannan almajiran da yaran da ba sa makarantar nan. Har yanzu alƙaliman nan wato ba a tantance sosai ba. Idan gwamnati tana so ta yi magana, ya kamata a ce a sani cewa a local government ɗin Gezawa, a unguwa kaza, akwai malaman Alƙur'ani irin adadi kaza, a gida kaza, a gida kaza, a gida kaza na Gezawa akwai yaran da su ba sa zuwa allo, ba sa zuwa makaranta. Wa'annan duka ƙididdigan nan ta Najeriya gaba ɗaya a sani, domin a matsayinmu na kwamishin ya zama muna da wani abu tabbatacce a cikin kwamfuta, wanda alal misali in ka latsa Sokoto zai baka duka sunayen local government ɗin Sokoto. In ka latsa wani local government zai baka duka sunayen ward ɗin. In ka latsa ward ɗin zai baka sunayen makarantun allon da suke cikin wannan garin, zai baka sunan malamin da telephone number ɗinsa da lambar gidansa, zaka iya gane har ina ne gidansa yake, da adadin ɗalibansa da sunayen ɗaliban, daga wane gari kuma suka zo. Wannan babban aiki shi zai sa mu san cewa wannan matsalar ya girmanta take, wa'annan adadin mutanen da muke so mu lura da su su nawa ne. Kuma wannan ne zai sa su international community su yi tunanin cewa lalle wannan gwamnatin ta tashi a shirye take. Kamar yadda ka sani, aiki yana farawa ne da kyakkyawan plan da kyakkyawan tsari. In baka tsara ba, to kawai magana za ka yi ta a baki, a ƙarshe kuma ba za ka san ma makamar al'amarin da za ka bi. Wannan shine mataki na farko. Mataki na biyu da muke so mu fara shi in Allah ya yarda nan da kaman shi ma wata 2, wata 3, shine mu kewaye jihohin nan 36 na Najeriya har da Abuja, mu zauna da wa'annan malaman. Alal misali, mu zo Kano, mu taro malaman shugabannin malaman nan na local government guda 40 da ake da su a Kano. Mu zauna na 44 nan, mu zauna da su mu tattauna, mu ba su dama su ga wa'yansu bidiyo da yanzu muke shiryawa da wani documentary.
44.
Ala gafata malam, almajiran nan fa ga irin abin da yake faruwa da su, ko kun sani ko ba ku sani ba. Mu kirawo iyayen yara, mu zazzaɓi iyayen yara su zazzaɓo mana, mu zauna da iyayen nan su fahimci yadda Najeriya nan ta canja, su fahimci al'amuran da suke faruwa da mu da su, mu ce to yanzu me za mu yi? Ba ma so mu zauna a Abuja mu ce wa alarammomi alarammomi, saboda mu gwamnati ne, ku zo ga abin da muka shirya muku. A'a, alarammomi, meye za mu yi?
Su za su ba da
Meye za mu yi muku mu kyautata? Mu dai abin da muke so shine yaran nan kar a sake cin zarafinsa. Mutane suna cin zarafinsa, ba ku sani wayanda suke cin zarafinsa. Ya za mu iya daina cin zarafinsa? Ya za mu iya daina bara? Da mu da suwaye da suwaye kamata mu haɗa kai. Kuma wannan yaron yanzu ya kamata ya iya turanci, saboda a cikin arzikin Najeriya akwai rabonsa. Idan bai iya turancin nan ba, ba za a bashi rabonsa ba. Kuma yanzu irin ƙananan turancin nan ma ya zama ma ba wai ma arzikin Najeriya ba, ibada ma ba za ka iya yi ba sai ka iya shi. Yanzu alal misali, idan ka tafi Saudiya, an kai matsayin da yanzu a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, inda ake ce masa rauda ɗin nan, aljanna ce guda Annabi yayi bayani. Amma in baka iya boko ba, ba za ka shiga aljannan ba, sai har ka mutu a duniya kai mutane sun shiga aljanna babu iyaka, kai baka taba shiga ba. Yanzu yadda ake, sai ka yi applying a wayarka, za ka yi danne danne ka ce ni ne mahajjaci ne, ga lambar passport ɗina, na zo aikin haji, ina roƙo, ko na zo umra, ina roƙo a bani izini ni ma aljannan nan in zama ina da rabanta tun daga duniya. In baka iya wannan ba, haka za ka je Saudiya ka dawo kai kaɗai baka shiga aljanna ba, saboda karatun boko ya hana ka. Wa'annan malaman mu zauna da su mu fahimci juna, sai kuma mu yi to mu je Kano, mu je Sokoto, mu je Imo, mu je Enugu, su ma ɓangaren su, sai kuma mu zo mu yi grand finale, mu zauna a Abuja. Ga abin da kuka ce mana mu yi, in muka yi kaza mun yi daidai, kun yi daidai, in muka yi kaza mun yi daidai, da bakin ku muka yi, da yawun ku muka yi. To wannan shine abin da za mu fara yi. Muna gama wannan kuma insha Allah ta'ala sai mu ci gaba. Yanzu kamar yadda na gaya maka, mun yi wani haɗaka da mu da National Board of Arabic and Islamic Studies da Nigeria Arabic Language Village. Me amfanin wannan haɗakar? Muka ce fa yaran nan da yawa suna haddace Qur'ani amma ba san ma'anar Qur'anin nan ba. To in baka san ma'anar Qur'ani ba, wani ne zai zo ya fassara maka. Wani kuma zai fassara maka zai iya sa san rai. In ya sa san rai kuma sai ya mai da kai wani abu a hannunsa, sai ya da yayi da kai. A'a, yanzu muna son Allah da nan da wata 2, a dalilin wannan haɗaka za mu nemi almajiran nan kamar guda 200, mu sa su a wannan center ɗin da yake Kaduna na NBAIS, mu ɗauko wannan syllabus ɗin mu koya musu.
Almajiran nan ba wanda ya fi su karatu, ba wanda ya fi su ƙwaƙwalwa, ba wanda ya fi su fahimta. A cikin wata 6, shekara ɗaya za su fahimci duk abin da muke buƙata.
A yi gwaji.
Su lokacin da suna karatun nan, mu kuma za mu tafi jami'ar musulunci ta Niger da jami'ar musulunci ta Uganda da ta Madina da jami'ar Azhar da duk jami'o'in da a duniya aka yarda da su. Sai mu yi partner, mu shiga into agreement da mu da su a matsayin gwamnati, cewa muna da wata damuwa, wayannan yaran ku taimaka mana, ku yadda kowane shekara za ku ringa ba mu admission. Su Morocco nan shikenan, wayannan yara 200 Allah da wanda nake baka labarin za a fara wata 2, kuma zan kirawo Radio Freedom ya ko bana insha Allah. Shikenan sai mu kai su. Kenan yanzu a bisa tsarin nan zaka iya fara daga makaranta allo, in ka haddace Alkur'ani ka zo santan nan in a koya maka karatu shekara ɗaya, sannan a kai ka university ka ci gaba. In ka fito ka zo ka zama alƙalin shari'a musulunci a garinku, ko kuma ka ƙware a larabci ka je ka yi aiki na diplomasiya a ƙasashen larabawa, ko kuma ka koma kana koyarwa, ko kuma ma ka sake dawowa ka zama malamin allo, amma yanzu da wani sabon salo wanda zai inganta karatun allon kuma zai sa mutane su daina kyamar yanayin da suke ganin yaran.
Salo.
Daga mun yi wannan 200 nan muka ga muka yi nasara, to shekara mai zuwa kowace jiha kuma sai mu yi mata nata. Ya jama'a, duk wanda ya haddace Qur'ani ya zo na a koya masa karatu. Shikenan an daina magana cewa ma ɗalibi a makarantar allo ba shi da certificate, saboda daga ka fara makarantar allo a ƙarshe dai a university zaka ƙare. Shikenan gobe sai ka samu minista a Najeriya, jiya ɗalibin makarantar allo ne ya zo ya samu wannan certificate ɗin, ya je university, yau minista ne. Shugaban ƙasa jiya wani yaro ne ɗalibi na makarantar allo, yau ya gama ya zo wannan center ɗin. Chief Judge watakila wani yaro ne daga Enugu wanda da baya makaranta ko yana koyan yadda ake sai da taya, aka mishi wannan karatun ya ci gaba, ya tafi ya je karanta law, yau ya zama shine shugaban alƙalan. Har sai mu ga Najeriya irin wacce da ni da kai muke fatan mu gani. Wannan fatan Allah subhanahu wataala zai tabbatar mana, kuma in Allah ya yarda da ni da kai za mu taru a wannan studio ɗin wata rana mu yi rawa mu gode wa Allah cewa abin da 'yan Najeriya nan suke fata, shugaba Bola Ahmad Tinubu da mataimakinsa Kashim Shettima sun tabbatar musu. Kuma insha Allah ta'ala Laraba, Juma'a da za ta yi kyau, tun daga Laraba ake ganiya. Yau Laraba ita ce ta kawo mu Kano domin mu ga mu shelanta wa duniya. Ya jama'a, kowa yake cin ƙasa ya kiyaye ta shuri, kowa yake ganin arha almajiri to ya fara kiyayewa daga yau. Kowa yake ganin arhar yaran nan da suke kudu da ba sa makaranta to ya fara kiyayewa daga yau. In ba su ji ba kuma, idan suka ce wa almajiran nan da yaran nan da ba sa zuwa makaranta kule, mu ne iyayensu da za mu ce cas a madadinsu.
Yes, wataƙila daga ƙarshe akan ce idan an ciza za a hura. Ba ka ganin dukkanin wannan matakan da ka faɗa ba inda ka nuna cewa wataƙila iyaye da suke zuwa su zubar za a hore su. Ba ka ganin gwamnati za ta buɗe wata ƙofa na sake kawo 'ya'ya daga wataƙila ƙasashe, har yanzu ma akwai wanda suka zo daga wasu ƙasashe daban suna cikin Najeriya nan kuma a matsayin almajiranci ko cirani a wasu sassan ƙasar nan? Wa'annan kuma ya za a yi da kan wannan?
Ai watakila kai baka fahimce ni ba lokacin da nake cewa za mu yi zama na wayar da kai wa malamai, za mu yi zama na wayar da kai wa iyaye. Ina so in tabbatar maka, idan muka nuna wa iyayen nan wannan bidiyon nan da documentary nan da muka yi, to baka buƙatar ma ka ɗauki wani mataki na ladabtarwa. Kowa ya gani ya ga cewa ɗansa za a iya cin zarafinsa irin wannan, wallahi tallahi daga nan magana ta ƙare. Kuma abin da muka faɗi shine akwai wata ƙa'ida da malaman educational philosophers, wato malaman harkar koyarwa suke faɗa, suke cewa self-imposed discipline is better than self-exposed. Abin da za a gamsar da kai ka yi da kanka, to za ka fi jin daɗin yinsa kuma ya fi tabbatuwa akan abin da za a zare ma ido a tilasta ka sai ka yi. Amma idan muka yi wannan har muka ga kuma kashi ko 10 ko 5 ko wani kashi da zai zama kaɗan na mutanen da su ba za su fahimta ba, to ai gwamnati kuma dama ba wai mai gurguwa kawai take shafa mutane ba, tana shafa mutane mai gurguwa kuma tana shafa mutane bulala.
Na gane. Yara da ake kawowa 'yan mata fa, 'yan aikatau, su ma ana cin zarafinsu, suna cikin kula da ma'aikatar ku ko su nasu tsarin daban?
Wato duk wani yaro da wata yarinya Wanda suke shekarun karatu a arewacin Najeriya ko a kudancin Najeriya amma ba sa makaranta, haƙƙinmu ne mu tabbatar sun yi karatu, kuma insha Allah za mu yi haƙƙin nan. Ina so in ƙare da wata magana, ranka daɗe, bayan godiya da nake yi ga gidan rediyon Freedom da Dala FM da irin gudunmawar da kuke bayarwa na wajen wayar da kan mutane da wajen mai da al'ummar mu ta zama al'umma ce nagartacciya. Da Allah zai yaye muku gaibu, ku ga cewa tun daga ranar da aka yi gidan wannan rediyon abin da ya canja na halayen mutane, da za ku gane cewa ko an daina biyan ku salari ma, cewa kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Abin da nake so ne amfani da wannan damar in kira mutane shine, da Allah kar mu kyamaci juna wajen abin da za mu samu na gudunmawa na ƙasar nan. Kada mutumin arewa ya ji ba daɗi cewa wannan hukumar za ta je kudu, za ta yi kaza kaza. Mu samu mutanen kudu, alal misali, ko wanda ba musulmi ba, masu ilimi, wanda suke da ilimi sosai da sosai, ya fi mana amfani akan mu zauna da jahilai. Wayannan jahilan su ne suke ƙona shanu da ransu sun je kudu. Wayannan jahilan su suke ƙona motocin na arewa da suke zuwa da wannan. Saboda haka ɗan kudu ya yi karatu ya waye, abin alfaharinmu ne mu mutanen arewa, abin jin daɗinmu ne, saboda za mu zauna lafiya. Kuma ina roƙon 'yan kudu kar su ji zafin ɗan arewa ya yi karatu, a gyara masa harkar nan. Rashin fa karatun nan shi yasa yau mutane da yawa daga kuɗin in sun zo arewacin Najeriya ake kama su, bandi suke kama su su shiga jeji, ko kuma wani da sunan addini wanda addinin bai san shi ba ma ya ce wai ya ɗauki bindiga ya shiga coci ya saka bom ya kashe mutane. Da a ce wa'annan mutanen sun samu asalin karatun da ya kamata, da mutanen kuɗin nan sun zauna saboda haka lafiya. Saboda haka Najeriya za ta fi kyau idan da 'yan kudu da 'yan arewa duka sun haɗu, sun zama masu ilimi, masu fahimtar zamantakewar juna, masu rungumar juna. Wannan kuma ma'aikata tamu za ta iya yadda za ta yi domin ta tabbatar haka ya faru.